الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. وبعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب إذا كان الثوب ضيقا. A darasi da muke karanta wannan littafi na Mukhtasar Sahih Al-Bukhari, muna karatu a Kitabus Sala. Yau za mu tashi darasi na 45. Muna gabatar da karatu a nan masallaci na Usama ibn Zaid a nan unguwar Taruda a birnin Kano. In ba manta ba, darasi da ya gabata muna karatu ne a wannan babi wanda malam ya ce bab idza kana thawbu dayiqan, yana bayani game da tufafi da mutum zai sanya a cikin sallah. Ma'ana ya zanto yana da mayafi guda ɗaya ko kwarjalle wanda zai yi sallah da shi. Sai malam ya ce idza kana thawbu dayiqan, in ya zamo wannan mayafin yana da matsi, yaya zai yi? An Jabirin radiyallahu ta'ala anhu, daga Jabir nan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda, kala yake cewa kharajtu ma annabi sallallahu alaihi wa sallama fi ba'd asfarihi. Na fita ma'ana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wani shashe na bulaguro na tafiya da yi. Fajitu laylatan li ba'd amri, saboda haka sai na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama laylatan, a cikin dare, li ba'd amri, saboda wani shashe na al'amari na. Ma'ana Jabir yake cewa an yi wannan tafiya din sai aka yada zango cikin dare, sai na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda in yi masa bayanin wata buƙata. Fa wajadtu yusalli, sai na tadda shi yana sallah, wa ala thawbun wa alayya thawbun wahid, kuma mayafi na guda ɗaya nake ɗauke da shi a lokacin. Fashtamaltu bihi, sai na lulluɓa da wannan mayafin, wa sallaitu ila janibihi, sai na tsaya gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne sallah. Falamman sarafa qala, da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yayi da sallah sai ya ce da ni: masura ya Jabir, menene labarin wannan zuwa cikin dare ya Jabir? Ma'ana me yasa ka taho a wannan lokaci ya Jabir? Fa akhbartuhu bi hajati, sai na yi masa bayanin dalili cewa ga abin da yasa na zo. Falamma faragtu, da na gama bayani na, kala sai ya ce: ma hadha al-ihtimalu alladhi ra'ayt? To kuma wannan lullubin da na ga kai shi kuma menene haka? Me yasa kai irin wannan lullubi haka? Qultu kana thawbun, sai nace tufafi ne guda ɗaya, sai nace tufafi ne guda ɗaya nake da shi. Kana thawbun, tufafi ne guda ɗaya nake da shi, shi yasa na sanya shi kamar haka na taho. Qala, sai ya ce: fa in kana wasi'an faltahif bihi. Ya Jabir, idan tufafin yana da yalwa, faltahif bihi, babu laifi ka lulluɓa da shi. Wa in kana dhayyiqan, idan kuma tufafin ya zanto yana da matsi, fattazir bihi, ka daura shi kamar kwarjalle, ma'ana ka daura shi kamar zani. Wannan hadisi na Jabir mun karanta a darasi da ya gabata, kuma daga cikin fa'idoji da ke cikin hadisin ko kuma mutabakar babin da malam ya kawo wannan hadisi a ciki shine umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ga Jabir cewa idan yana sanye da tufafi ko yana ɗauke da mayafi zai yi sallah, idan mayafin ya kasance mai yalwa ne to sai ilulluɓa da shi, in kuma mai kunci ne yana da wato abin nan bai da yalwa to ya ɗaura shi kamar zani. Wannan hadisin in an duba babin ya biyo bayan babi ne da malam ya kulla ne cewa idza salla fi thawbil wahidi falyaj'al ala atiqaihi. Idan mutum zai yi sallah tufafinsa guda ɗaya, ma'ana kamar mayafinsa ɗaya ne, to ya rata ya saba shi a wuya. In zai yana tufafinsa ɗaya ne mayafi guda gare shi, to in zai yi sallah da shi sai ya saba mayafin a wuya, kamar yadda hadisi da ya gabata na Umar dan Abi Salama ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da tufafi guda ɗaya, sai ya ce khalafa baina tarafaihi. To kaga waɗancan hadisai sun gaya mana yadda in tufafi ɗaya ne za a yi da shi, shine a saba tsakanin sassa na wuya kafada, mana ta ɓangaren Dama da hagu, ta yadda za a ɗaure tufafin ya zanto daga sama har ƙasa ya yi sutura. Amma idan tufafin ba shi da yalwa, ba zai yiwu a yi hakan ba, to sai a ɗaura shi, a yi wato ɗaura shi kamar izar kenan, a ɗaura shi a matsayin kwarjalle. Wannan kuma hadisin ya kuma fassara mana hadisai na baya da muka karanta, cewa abin da ake nufi da cewa la yusalli yanna ahadukum ko la yusalli ahadukum fi thawbil wahidi laysa ala atiqihi shay ko laysa ala atiqihi shay, kada ɗayan ku yi sallah da tufafi guda ɗaya, al-thawb al-wahid, alhali bai sanya komai a kafaɗarsa ba, yana nufin cewa in tufafin yana da yalwa sai ya saba a kafaɗarsa, in kuma ba shi da yalwa, hadisin Jabir sai nuna mana yadda zai yi, shine yi me ya ɗaura shi a matsayin izar. Kaga wannan kenan mun gane ma'anar abin da hadisan duka suke nufi, cewa hannun da aka yi a can na cewa kada mutum ya yi sallah da tufafi guda ɗaya babu komai a kafaɗarsa, sai idan me, idan akwai tufafi mai yalwa, to ba a yadda yi sallah ba alhali tufafin yana da yalwa ba tare da ya sanya ba a kafaɗarsa, ya saba kuma a kafaɗar tasa ta yadda zai ɗaura kuma izanto ya yi mai sutura har ƙasa tun daga kafaɗa. Amma idan tufafin ya zanto ba zai isa ba, to sai ya yi ɗaurin shi, ya ɗaura a matsayin kamar zane kenan, ya yi mai da shi izar, ya tazir bihi, ya ɗaura shi a matsayin izari kenan. Wannan hadisin ya ƙara mana bayanin hadisan baya da muka karanta, yana magana ne akan tufafin mai sallah, akan tufafin mai sallah. Wa an Sa'al radiyallahu ta'ala anhu, daga Sa'al Allah ya kara masa yadda, kala ya ce kana rijalun yusalluna ma annabi sallallahu alaihi wasallam aqidi uzurihim ala anaqihim. Mazaje, wasu mazaje sun kasance suna sallah a masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam tare da ma'aikin Allah, aqidi uzurihim, sun kulla mayafansu, ala anaqihim, a bisa wuyayensu, ka hay'ati sibyan, irin yadda ƙananan yara suke yi. Al'ada shine yara ne kanana ake daura musu mayafi, ko a daure mayafin a wuya, a saba tsakani ta yadda za a daure a wuya sai iyo kasa irfe ko ina. To a lokacin mazaje haka suke yi, wasu daga cikin mazaje, saboda me? Saboda ƙarancin tufafi. Wa yuqalu lin nisa, saboda haka sai aka ce da mata, la tarfa'na ru'usakum, ya taron mata, kada ku daga kawunan ku idan liman yayi ruku'i ya dago, an gane ko, in an tafi sujjada, hatta yastawi rijal julusan, har sai mazaje sun zauna. In an tafi an yi sujjada, to in an liman ya taso, kada mata su taso har sai sun ji alamar cewa kowa ya dawo ya zauna, sannan su ma sai su dawo su zauna. A wannan hadisi da malam ya kawo, ya ce wasu mazaje, kana rijalun yusalluna ma'a annabi alayhi salatu wassalam aqidi uzurihim ala anaqihim, ko ba haka ba, suna daure mayafansu a wuyayensu, kai hati subiyan, irin yadda ake daura wa yara kanana. Wa yuqalu nisa, sai aka ce da mata, ana faɗi ga mata cewa la tarfa'na ru'usakunna hatta yastawi rijalu julusan, kada ku dago kawunan ku daga sujjada har sai mazaje sun dawo sun zauna daren tukuna kafin ku taso. An gane ko? To yana so wasu daga cikin ɗalibai sai mun bayanin munasabar wannan hadisi da wancan babi. Bismillah. Na'am. Na'am.
Malam, wannan hadisin kamar yana daɗa fassara da hadisin baya.
Ya ce yana fassara hadisin baya, wani hadisi ke fassarawa?
Yana fassara wannan hadisin cewa idan mayafinka yana da faɗi
In mayafi yana da faɗi?
bihi, idan kuma dayiƙan ne fa dayiƙa bihi, saboda akasarin a lokacin suna da ƙarancin mayafi masu faɗi. Sai ake cewa kada su matan su ɗago su kuma ga al'aura suna kuma ba.
Na'am, kun ji abin da ya faɗa ko? Saboda ya ce akwai ƙarancin tufafi kuma mafi yawa ba su da tufafi mai yalwa, aka ce mata kar su ɗago saboda in sun ɗago ta ƙila mazaje kafin su taso wani tufafinsa bai da yalwa, za a iya gana al'aurarsa, tunda tufafin kaga da yadda ake ɗaurawa. A ce guda ɗaya ne kuma watakila kaga yadda yake ba dole ya zanto mai ƙwari ba ko ya ɗanyi abin nan maho da sauransu, ko ba haka? Malam Abubakar yana da abin da zai ƙara a kai. Iyakarta kenan? To akwai abin da ya kamata a ƙara. Na.
Malam.
Na'am, Malam Muhammad.
A wannan fahimta shi ne nan an ce sun ɗaura a kamar yadda aka ce sun ɗaura a wuya.
Na'am, kamar yadda aka ce a daura a wuya.
To kenan sun cika wancan ƙa'idar cewa lallai wani abu ya hau kan kafaɗa.
Eh, sun daura din a wuya, haka ne.
Kafaɗa a wuya ɗin. Sai dai matsala mai yiwuwa kamar yadda na fahimci hadisin, gyaftan da suka ɗaura ya yi sama da yawa ne, bai kai isasshen da ya kamata a ɗaura a kafaɗa ba.
To zai iya zamowa an daura din amma ya dage,
Rage saboda aka shi aka
tunda yana cikin masallaci. Wancan hadisi da aka ce i daura kamar uzur, kaga ai mutum ba zai shigo masallaci da zane ba, alhali ga mazaje ga mata, ko ya daura kawai a matsayin zane kuma kafadarsa, kirjinsa do a kaga sai dai zai sallah a gida, ko ba haka? Amma masallaci kaga dole sai yayi ne, kuma gashi tufafin bashi da dole za ana tsoron. Amma dai abin da ka faɗa da malamin nan dai abu ɗaya ne. Akwai abu ɗaya da nake so a faɗa wanda ba a faɗi. Na'am.
Allah, sakamakon kasancewar alaƙar shi hadisin da babu shine shi ɗauran da ya yi shi Jabir yadda ya sako mayafin ya sako shi a wata siffa ta daban.
Wancan hadisin Jabir kaga yayi ihtimal, ya ce fashtamaltu. Mun faɗa a darasi ne gaba cewa ihtimal iri biyu ne. In ya ce ihtamalt, ma'ana na lulluɓa yake nufi. Akwai lulluɓar da aka hana irin ta, hadisi nan gaba kaɗan zai gaya mana. Shine wani ihtimali? Ihtimal as-samma, kurman yafe. Duk da malamai sun yi saɓani mai ake nufi da wannan, amma dai an hana wannan. Kuma irin sa Jabir iyo, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kar kai irin wannan lulluɓa, ya na ganka haka, ma'ana lulluɓar. Sai ya ce ai tufafin saboda guda ɗaya ne. Sai manzo Allah ce a'a, ai in yana da yalwa ga yadda zaka yi, in bai da yalwa ga yadda zaka yi. Amma ba ihtimalin ake nufi ba. Kada mu ɗau lokaci da yawa, na ga yanzu ba ku hango abin da hadisin. Na'am.
A nan dai an ƙara siffanta yadda za a ɗaura zani.
An ƙara siffanta za a ɗaura mayafi guda ɗaya.
Misali kamar da aka ce kan haɗi su biya.
Ka hay'ata subiyan, irin yadda ake ɗora yara haka manya ma su ɗaura in tufafin ya zanto guda ɗaya ne. Duk mun gane wannan ina gani. To amma abin da ya kamata mu lura a nan shine, ashe a iya ɗaura mayafi ko a sanya tufafi kuma al'aura ta iya me, kuma a yi sallah a hakan? Ko ba gane ba? A ce ba ta kansu ta zo don me sa iya. To ai haka ne kenan. A'a, ba haka ba dai. In haka ne tufafin nasu saboda kasancewar bai da yalwa a iya maganin Eh, kuma magayi suna sallah ba ce ka sai sallah ba.
Al'aurarsu.
To ya kenan?
Allahu akbar.
Wannan yake nuna cewa in ba ka da tufafi sai wannan, hakan dai za ka yi sallar, ko ba haka ba?
Haka ne shi.
Ko da ko wani ɓangare sai dai kai ta ƙoƙarin me gyarawa.
Zai bayyana. Ɓoyewa.
Dan in dai har aka ce mata ka su dago, abin da ake gudu shine kar watakila garin tunda mazan ga yadda tufafin yake a iya, amma kuma ga still an ce su yi sallar haka, ba a ce ba duk wani tufafinsa bai iya abin da kai zo yi sallah a masallaci ko kuma bai da sallah, ko ku fahimta ba.
Mun gane.
Ashe gwargwadon abin da ka samu na tufafi da shi dai, kuma ko da wani ɓangare na al'aura ko wani ɓangaren jiki zai iya bayyana da ya za a yi, to an yi rangwame, hakan dai za a yi, tunda har ai hadisin abin da yake nuna kenan.
Za ka yi sallah.
Dan me aka ce mata gas dago? Ana tunanin tufafin watakila ba dole izanto na wani yayi yalwar da har zai zamo cikakke ba, ana iya ganin wani ɓangare ko ya huje ko, amma still dai aka ce me, ai hakan dai za a yi sallah. Shi yasa ma malami suke magana cewa mai sallah zai kawo mana a babi na gaba, shine babin da yake cewa a ma yustaru min al'aura a cikin sallah. Wanda yake nuna maka abin da ka samu shikenan da shi zaka yi sallar. Ba la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In iya abin da yake da shi kenan ya zai to, kuma gashi ya to masallaci da tufafi, kuma ga watakila ya dan tsage, watakila ya tsufa, watakila bai da yalwa ya kai har ƙasa, amma duk da haka dai aka ce hakan dai ba a hana shi zuwa yi sallah da tufafin nashi ba. Har ma ce aka yi mata kada su riƙa gaggawa dagowa saboda kada wani abu iya yayewa kuma a gano babu daɗi haka, ko ba haka ba? Kuma yana nuna lalle a wancan zamani suna cikin wani yanayi na ƙarancin arziki da dukiya, har ma mutum zai iya zama wa tufafinsa guda ɗaya bai ma ba dole ya zanto ma ya me ba, ya ishe shi ya yalwace shi yadda har zai yi abin nan da shi ba. Amma dai a hakan kuma suke zuwa sallah ɗin, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana su su yi sallah a hakan ba, kamar yadda za mu gani a can babi na gaba cewa abin da mutum yake da shi na tufafi hakan zai yi sallah, ko da wani ɓangare ya bayyana dai sai yi ƙoƙari mai yi ta gyarawa har dai yi sallarsa a haka. Babu sala fil jubba shamiya. Me yasa ba ku gano hakan ba? Eh.
A'a, cewa an ce mata kar su dago ko dan ana iya kenan haka ne, kenan ana nuna rangwamen cewa me ko da wani ɓangare ya bayyana tunda an ce kar su dago dai, ko ba a ce kar su yi sallah ba, ko ba haka ba ne? Sai ya nuna ashe an yi me, an yi afuwa abin da mutum ba zai iya ba. Wannan ai nake so a yi min bayani.
Ana buƙatar dogon nazari ne.
Ana buƙatar dogon nazarin jiwala Hamza.
Ai ƙwarai ka ya shiga.
Babu salafil jubba shamiya, babin da yake magana yin sallah a cikin jubba, shine wannan irin alkyabba ɗin nan, riga irin ta Larabawa da ake sanya a kafada kuma da a zira hannaye mai tsayi ɗin nan, jubba. Me ake cewa jubba da Hausa? Alkyabba ce ita ce ko? To akwai ta irin mutanen Sham, kuma duk wanda yake zuwa Saudiya zai ga mutanen masu kan dan saya wani lokaci za a ganta kamar ta sanyi ce, an mata hannaye matsatsu, za a zira hannaye a ciki irin yadda yanzu mata suke hijabi mai matsatsan hannu. Yawwa, za a ga alkyabba ce amma an yi ta irin ta sanyi, kuma za a ga hannayenta. Ai za ku gani masu zuwa Saudi za ga ana siya saboda mutanen Sham suke yin wannan. Mutanen Sham. To shin sallah a cikin wannan jubba shamiya din mai hukunci na sallah da wannan rigar? Wa Mughira bin Shu'ba radiyallahu ta'ala anhu qala, daga Mughira dan Shu'ba Allah ya kara masa yadda, ya ce kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin, na kasance tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wani halin bulaguro. Fa qala, sai ya ce da ni, ya Mughira, ya kai Mughira, khudhil idawa, ɗaukan mun wannan butar al idawa, salkar ruwa ko kuma buta ta ruwa wadda ake yin kama ruwa a alwala da ita. Fa akhastuha, sai na ɗau butar ruwa. Fantalaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikama tafiya hatta tawara anni, da muka je wato inda zai biya buƙata sai itafi ya tsaida ni, ya ce dakata nan, shi kuma itafi hatta tawara anni, har na daina ganin sa, har na daina ganin sa. Fa qada hajatahu, kuma ya je ya biya bukatarsa. Wa alaihi jubbatun shamiyya, ya sa irin wannan jubba alkabba ta mutanen Sham. Fa dhahaba, bayan ya dawo kenan zai yi alwala. Fa dhahaba li yukhrija yadahu min kummiha fa dhaqat, sai ma'aikin Allah yake so ya cire hannayensa ta hannaye riga kummi, hannun rigar to suna da matsi, sai yayi matsi da kyar. Fa akhraja yadahu min asfaliha, tunda ba zai cire hannayensa ta kummin yadda har zai wanke hannu zuwa gwiwar hannu ba, sai i mai da hannayen daga ciki, sai i fito da ita ta me, ta asfal, ta kasan wannan rigar, tunda ta hannun rigar ba za a iya cirewa ba saboda ya matse, sai ya mai da hannayen daga ciki ya fito da su ta ƙasa. Fa akhraja min asfaliha, fa akhraja yadahu min asfaliha, fa sababtu alaihi, sai na zuba man ruwa zai alwala kenan, wudu'ahu lis-sala, fa tawadda wudu'ahu lis-sala, sai alwala irin ta sallah. Wa masa ala khuffaihi, kuma yi shafa akan khuffinsa guda biyu, fa salla, yayi sallah. Wannan hadisi malam ya kawo ya ce yin sallah a cikin jubba shamiya. Jubba shamiya, me yasa malam ya kawo bato na wannan jubba shamiya din? Riga da aka yi a ƙasar Sham irin wadda mutanen Sham suke sanyawa. Malam ya ce wannan tafiya an yi ta ne a wannan abin nan da ya faru ne a lokacin bulaguro da aka yi, an yi tafiya zuwa yaƙin Tabuka. Yakin Tabuk. To yaƙin Tabuk an san a wannan lokaci dai ba a buɗe ƙasar Sham ba, kuma ƙasar Sham su waye a lokacin suke zaune a can? Wani addini ne? A ya majusa kuma nasara dai. Majusa ya mutanen Faris ne, majus masu bauta wuta kenan. Mutanen abin nan Rum nasara ne, nasara ne, kiristoci ne mutanen Rum, su ne a Sham.
Nasara ne da Roma.
Kaga kasan Sham din wadan ɓangaren Palestine ko shine ake cewa Sham can abin nan. To Rumawa ne a wajen. Ai kaga lokacin ba ƙasar musulmi bace, ba a yi jihadi har an bujin da sai daga baya bayan zamanin sai na Umar ne ma aka buɗe Sham.
Radiyallahu anhu. Na'am.
To saboda haka kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya riguna irin na, to su waye mutanen Sham ne? Ba musulmi ba ne, ko ba haka ba? To in an sanya kaya irin wannan ayi sallah da shi, shine maganar dalilin da yasa Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi kenan. Rigunan waɗanda to yanzu akwai rigunan musulmi, su waye suke saka riguna yanzu?
Ai yanzu babu.
Ha?
Sun cakuɗe kawai.
Wani sai ta kuɗe wacce ƙasar musulmi take saka?
Kafet ɗin masallaci.
Yana cewa to kafet ɗin da ake sallah a masallatai a ƙasar musulmi ake yi?
Eh, Turkiya ne.
A ta Turkiya ai sai manya-manyan wanda suke abin nan, wadda masallatai mafi yawa ai ba na Turkiya, na Turkiya wa zai iya siya? A Galibi dai ƙasashen da ba musulmi su suke saka abubuwa, bare a yi maganar tufafi. To saboda haka malam ya ce wannan jubba shamiya din ana saka ta ne wani lokaci daga suf, ma'ana irin gashin dabbobi ɗin nan. Malam ya kawo wannan hadisi ya ce li alla yutawahhama anna thiyab al-mushrikeena najisa, kar mutum ya ɗauka in yasa kayan irin na mushrikai cewa kayan suna da najasa. Shi yasa malam ya kawo wannan, ya ce li anna hadha kana fi ghazwati Tabuk wa Sham idh dhaka daru kufrin lam tuftah. An sayo riga ko an kawo ta ne daga Sham, kuma ƙasar kafirai ce, ta lokacin ba a buɗe ta ba. Amma gashi manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam ya sanya rigar su, ko ba haka ba? Kenan ya halatta a sa tufafi a gwanjo zaka ce, ya halatta a sa kayan gwanjo a yi sallah da shi kenan, ko ba haka ba? Irin wanda ake kada ƙasashen kafirai. Imam al-Bukhari ya kawo, yayi ta'liqi, ya kawo magana Hasan al-Basri ta'liqan, ya ce wa qala al-Hasan fi thiyab yanjus ya bin yansujuha al-majusi lam yara biha ba'sa. Tufafin da majusawa ko kafirai suke sakawa ko suke san'antawa babu laifi a sanya, babu laifi a sanya. Ibn al-Mulaqqin Allah ya masa rahama a tawdih na sharhin Jami' as-Sahih yake cewa al-jumhur, jamhurin malamai, minhum al-kufiyuna wa-Thawri wa-Shafi'i ala jawazi as-salah fima yansujuhu al-majusi wal mushrikuna. Duk wannan malamai sun tafi akan cewa babu laifi. Sai ya ce wa illam yughsal, koda ba a wanke ta ba, hatta ya tabayyana biha najasa, sai dai in ya bayyana cewa akwai me najasa tare da wannan. Kaga najasa wannan kan dole a yi me a wanke, amma in kawai ba a ga wata najasa ba tufafin yana na yadda yake shikenan. Wannan ke ƙara nuna mana faɗin Allah ta'ala innamal mushrikuna najasun. Me yake nufi? Wace irin najasa? Ma'anawiya, ta ma'ana, ba cewa gumin su in ka taba kafir ya taba ka, gumin su ya taba ka dole ka wanke, in tufafinsa ne dole kai kaza. Ya nuna ashe najasa ta ma'ana ko ma'ana su mushrikai najasa ce ta aqida, sun zato najasa ta saboda, amma dan gumin kafiri ya taba ka ba za a ce dole ka wanke ba in za ka yi sallah, ko tufafinsa dalili yasa ka ɗau tufafinsa za ka sanya. An gane ko?
Malam, suna yin fitsari ba su tsarki ba nan ba wani abu.
Wai suna yin fitsari ba su tsarki ba. To wanda kai ka faɗa, ina tsaman su waɗancan zamanin bayan ai sun sani, ko kafiran irin na da ne yanzu daban ne.
Duk ɗaya ne.
Bal ma da kan ai kai ba za ma kai maganar da yaushe suke da wayar ma da za a yi maganar, ko ba haka ba? Kuma a daɗin ma ana ma abin nan ne, ai duk hayar iri ɗaya ce, yanayin su duk ɗaya ne. In dai ba najasa ka gani ba aka ce shikenan sai kai sallah da shi. Sai ya ce wa kariha malikun, amma Imamu Malik ya ce makaruhi ne an yusalla fi ma labisuhu wa in fa'ala yu'idu fil waqt. In mutum yi sallah tufafin su bai wanke ba, to in yayi sake sallah inda sauran lokaci. Imamu Abu Hanifa shi ma cewa ya akrahu lil muslimi an yalbasa sarawil wal izar illa ba'da al ghasil, a wanke tukuna kafin musulmi ya sanya. Haka malamai suka faɗi. Ko shakka babu ya dace a ce an wanke tufafin kafirai kafin a sanya, ko tunda mun san yanayin ɗabi'un kafirai wajen rashin kulawa da tsafta, sabanin musulmi wanda yana da ka'idoji na komai sai an yi tsafta. Su ko dama ba su da shari'a, saboda haka duk rayuwarsu cikin ƙazanta suke. To amma dai wannan mai nuna hadisin, waye baka labari cewa an wanke ta kafin a sanya? Hadisin ya gaya ma? Bai faɗa ba, ko ba haka ba? Saboda haka istihbaban ne, an so a wanke ɗinka, amma dai hadisi ya ce ga ma'aiki sa salama ya sanya jubba shamiya, ko ba haka ba? Kuma an san wanda ya saka ta ko daga ina take, daga Sham. Saboda haka in aka siyo tufafi babu laifi a sanya, in an wanke kuma wannan shi yafi kyau. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala shi ko mun san sallah zai yi da wannan tufafin da ke jikinsa. Bab karahiyat at-ta'arri fi as-salah wa ghayriha, babin da yake bayanin makaruhi ne at-ta'arri, bayyana tsiraici, fi salati a sallah wa ghayriha da ma wajen sallah. At-ta'arri bayyana tsiraici makaruhi ne. To wannan karahiya ya ce ko mun san karahiya kuma iri biyu ce ko? Kullu zalika aw kana zalika sayyi'u inda rabbika makruhan. Kaga a nan me aka ambata a baya kafin a ce makruhan? Wala abin nan ko taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athaman. Ko ba nan ba ne? Yudha'af lahu al-'adab. Wacce ce? Wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuqu wa iyyahum inna qatlahum kana khit'an kabira. Sai ce me? Wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Sai ce kuma wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa man qutila faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif innahu kana mansura. Dai jera waɗannan abubuwa duka aka ambato, a ƙarshe ya ce kana zalika, kana kullu dhalika kana sayyi'atan inda rabbika, sayyi'uhu inda rabbika makruha, ko sayyi'atan inda rabbika makruha. Kaga abubuwan da aka ambato a baya, me da me aka ambata? Zina, kisan kai, cin dukiyar maraya, waɗannan duk makaruhi ne, babu laifi. Makaruhi da ma'anan makaruhi a wajen malamin fiqh la, yana nufin me? Haramun ne. To kaga ashe an ce makruh ba wai kai tsaye zaka halarto makruhi a wajen malaman fiqh ba. Kullu dhalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha. Kaga ai an ce duk waɗancan ababan ki ne, ki ko na yawa karahatu tahrim ne, tahrim yawa na haramci ne. Amma akwai zai iya zama karaha ne tanzihi, ko ba haka ba? To wannan kaga yana maganar me ake nufi da karahatu ta'arri. Ai kaga kowa shakka babu haramun ne mutum ya bayyana tsiraicin sa, ba kadai cikin sallah ba, ko da kuwa wajen sallah ne. An Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma, daga Jabir bin Abdullah Allah ya kara musu yadda, yuhaddith yake ba da labari anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama kana yanqulu ma'ahum al-hijara. Yana ba da labari ne na kissar abin da ya kasance a lokacin da mutanen Makka suke sake gina ɗakin Ka'aba. Kafin, kamar yadda malami suka ce hakan ya kasance ne kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 15. Ma'aiki sallallahu alaihi Alhaji Audu, ma'aiki sallallahu alaihi yana shekara nawa aka aiko shi manzo? Shekara nawa lokacin da ya cika shekara nawa Allah ya aiko shi manzo? Na'am, 44 kenan. Yawa, shekara 40. Yana shekara 40. To mu ce da 15 cikin 40 nawa ya rage?
25.
A 25. A wani kauli kenan cewa Larabawa mutanen Makka sun gyara ɗakin ginin ɗakin Ka'aba ne kafin bisa da shekara 15. Wasu suka ce a'a, a lokacin ma'aikin Allah shekarunsa 15, kafin bisa da shekara nawa kenan? 25. Sun da yi saɓani shekarun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam nawa lokacin da mutanen Makka suke sake bin nan jaddada ginin ɗakin Ka'aba. A lokacin wannan al'amari ya faru. Lokacin da ake wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya shiga cikin matasan Makka waɗanda suke ɗaukar tubali ana bayarwa ana gina ɗakin Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ake wannan gini ake ɗora abin nan, wato wannan tubali na gina ɗakin Ka'aba, kana yanqulu ma'amul hijara, ya kasance shi ma yana ɗaukan tubali tare da mutanen Makka. Wa alaihi izaruhu, ya ɗaura kwarjallansa, yana ɗaure da kwarjallansa. Fa qala lahu al-Abbas ammu, to ana hidimar aiki ne ana kai kawo, sai amminsa babbansa al-Abbas yake cewa da shi, yabna akhi, ya kai dan uwana, law halalta izaraka, kama ka cire wannan kwarjallan naka mana, zanan naka, faj'alta ala mankibaika dun al-hijara, kana ɗaukan abin nan dutse a kafada ka babu komai, cire ka ninke ka dora a kafada ka, sai ka riƙa dora tubalin a kafada akan wannan dutsen dun al-hijara dan kada ya jima. Kala sai ya ce fa hallahu, sai kuma aki ya cire kwarjallansa, fa ja'alahu ala mankibai, ya dora a kafadarsa, fa saqata maghshiyan alayhi, yana cire kwarjallansa sai ya faɗi sumamme. Fama ruwaya ba'da zalika uryana, daga wannan manzo sallallahu alaihi wasallama ba a kuma ganin shi ya kwabe ainihin kwarjallansa ba, sallallahu alaihi wasallama a bainar jama'a. Wani hadisi yana nuna yadda aka zo ana yin aikin ɗakin Ka'aba lokacin da yana matashi, kuma al'adar waɗanda ba musulmi ba, ba iya wancan zamani ba, har yanzu ma, tunda su ai ba su da me, ba su da shari'a. Shari'a take koya wa mutum tsari da kuma kunya da kuma sanin me ya kamata, ko ba haka ba? Shi yasa za ga su kafirai sai su yi ta mamaki, wayan za ka yi bole ka kauce, sai ai ta ba dariya, to me za ka ɓoye, kowa ma yana da shi ai.
Me abin boyewa? Sai su ta mamaki. Su maza da mata ba su da wani, saboda su ba su da shari'a. Kuma in ya zanto misali da kai da akuyarka da jakinka duk hau kuke, me bambancin ku? Duk babu ƙugu abin nan, kowa zai fito tsirara. Kai da akuyarka kun zama ɗaya kenan da jakin gidanka, ba ku da bambanci. Tunda ai kai ɗan adam an baka hankali, an baka shari'a, kuma Allah ya fifita ka, laqad karramna bani adama. Ya kamata a ce kana da wani bambanci da ragowar dabbobi. Kuma daga cikin abin da yake na karamcin ɗan adam shine wannan sutura. Kuma abu ne wanda yake hankali yana iya ganowa cewa akwai kamala a sutura, ko ba haka ba? Ya zamo kana cikin sutura da kamala, amma a ce kana tafiya tsirara, ai ka zama kamar dabba. To amma su arna ba sa gane, tunda ba me, ba su da doka, ba su da shari'a. Shi yasa in an zo wannan abin da ake cutar da musulman arewa da shi, an yi shekara shekaru wannan hidimar ƙasa ɗin nan, sai ga suna ta abubuwa na wanda sai kai ta mamaki. Ai mutum ya zo misali garin Kano har ne kuma wai zai tafi daga inda yake abin nan kwana, ɗakin kwana zuwa ban ɗaki, sai ya ɗauki tawul ɗin sai in rataya a wuya, ya ɗauki bokitin ruwa tsirara haihuwar uwarsa, yana tafiya yana fito, a ce kai, ana masa to menene, a ce ai mu ba a tafiya aka ce oh to ai shi bai to me da abin da mu a ciki, wai ai to za a ce to yan gani ai kowa haka yake, wallahi kuwa a ce to mu ba mu haka ana, shi bai sani ba. Kaga ya kamata a riƙa nuna musu cewa in sun zo nan ba haka muke ba, ya kamata su riƙa bin abubuwa, haka ake fama da su abubuwa na rashin, sai kai ta mamaki a ce to su ba sani ba, su a wajen su wannan ba wani abu ba ne. Kuma ko a nan za a ga irin ɗabi'un arna, za a ga mutum ya in ya zo kawai jikin garin gidan mutum ya yi haka ya haka kawai sai ya kwaɓe ya fara bacci, kai me haka, hawa shi ba ruwan shi, saboda shi a wajen shi babu doka ba, shi wannan yana ga is normal. To kuma wannan kaɗan kenan, ina ga arna iyayen arna turawa, in ka je ƙasar Turai ko America, akwai waɗanda masu birge wasu shine su tsirara haihuwa wasu a titi, kuma in ka kura musu ido su ce wallahi zan haɗa ka da ɗan sanda, kar ka kalle ni. Wannan dabbanci kenan.
Ai lallai dai.
To amma su arna haka suke, su ba su da sutura, haka nan kuma ba su da tsarki, domin su ba san tsarki ba. In yi fitsari kawai sai imaida, in yi ba haya kawai sai imaida wandansa, shi ba ruwan shi kawai. Kuma ba dole yi wanka ba ma sai in ta kama, duk bai da shi wannan, duk ba wani abin nan damuwa a wajensa. Saboda me? Ai bai san shari'a ba. Shi yasa musulunci ya sha bamban da ragowar abin nan. Musulunci yana mai da ɗan adam cikakken ɗan adam, domin ɗan adam ai yana da qualities ɗin da ragowar halittu ba su da shi a cikin halittun da ke rayuwa a wannan duniya. Kuma ko shakka babu in kaga musulmi kaga arni, ai akwai bambanci na kamala, akwai bambanci na nutsuwa, komai ma akwai bambanci. Ka duba yadda suke cin abinci mutanen kwalaji a wajen China, in an yi haka yadda ka san ana an buɗe famfo sai zirawa za a yi ta yi. Amma kai aka ce in za ka ci kai bismillah, ka ci da dama, sannan ka ci kar ka zuba wani sai in mai, sai in ka haɗe na bakinka, ko ba haka ba? Sannan ka raba cikinka uku, ka ci abin nan sulusi, ka ci abinci, ka ci sulusi, ka bari. Amma su ya suke? Ai sai abin da hali yayi. Sannan aka hana ka cin khaba'ith, kazantattun abubuwa. So ko duk abin da ka sani a duniya suna ci, sai in dai sun ce ya kashe su to shine ba za su ci ba. Amma in ba zai kashe su ba, duk abin duniya suna ci. Duk saboda me? Ba su da addini, ba su da addini. Shi yasa in ka zauna sai ka ga arna sa ga rayuwar su daidai take da abin nan akuyoyinsu da kuma karnukansu, ba wani bambanci. Saboda me? Haka suke rayuwa irin ta dabba, ba su da addini, ba su da shiriya. Amma musulunci fa ya mai da ɗan adam kamili, wadda ya kamata ya zamo a duniya ya yi jagoranci, ya rayu cikin kamala da jin daɗi. Saboda haka sutura abu ne wanda yake fitra ta yadda da shi, ma'ana ɗabi'a ta ɗan adam ta yadda da shi. Ba wanda zai ga mutum cikin kamala da sutura ba zai ce da shi ya yi daidai ba. Ba kuma wanda zai ga mutum yana tafiya tsirara ya gan shi ya zama normal, sai ya gan shi bambara kwai, akasin abin da ya kamata. To amma yanzu me ake so a mai da mu? So ake a yaye mana sutura yanzu. Shi yasa ma ake sa a sama ke cewa sinfani minan nas lam arahuma, nau'i biyu na min ahlin nar, yan wuta ni ban gansu ba, yanzu ma'aikin Allah. Nau'i biyu na yan wuta. Sai ya ce daga cikin su akwai kasiyat ariyat, gashi da tufafi amma tsirara. Shine tufafin yana iya bayyana abin da ke ciki. Saboda me? Saboda matsewar shi, duk shatin jikin kana gani, ba abin da ya buya, ko kuma share-share ne kana ganin fatar jikin. To wannan ai an sanya tufafi da sunan an sanya, amma zahiri Tsirara ake. Daga yadda ake irin tufafin da ake kama na, kuma shine abin ado, kuma ga waɗanda ya kamata su yi tara su ne mata. Duk tufafin mata yanzu 99.9 matsatsun kaya ne. Yanzu ba a yayin kaya masu irin na mutane a shekara 20-30 baya. A'a, yanzu kuma an akasa, matsatsu ake sanyawa, wanda hatta ga lafiya ma suna da matsala. Da zanto kullum tufafin mutum matsayi ke da jiki. Mazan ma an mai da su haka. Kaga mutum musamman matasa ya sanya tufafi, in zai cire sai ya sa leda a kafarsa, ko sai ya zauna yana kici-kici da kyar ya yi gumi kafin ya cire, kuma gobe ya kuma sanyawa. Ce kai gaye lalle ka sha wuya je, ka yi gaye amma ka sha wuya. A ce sai ka nemo wani ce da Allah kama min. Wani lokaci ba gagara, amma wai adan kenan, gayen kenan. Mata ko ka duba tsiraici, kana ganin mace za ka ga jikinta duk a fili. To kaga wannan ba musulunci ba ne kuma, amma tunda ba a yadda a bi dokar Allah ba, kana gani gashi ne yadda suke yi. Allah ya tsare.
Allahumma amin.
Saboda haka a zamanin jahiliya su ba su ransu da wani tsiraici, amma duk da cewa kuma suna jin kunya din, kamar yadda mun taɓa karanta ko yadda suke yin dawafi tsirara, sai su riƙa me suna faɗa wata kalma ko wa zai iya tana mana abin da mushrikai suke faɗa in suna kewayawa? Ha,
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka illa sharikan huwa laka.
a ai sun sanya tufafi muka ce suna bayanin wai suna abin nan, suna jin nauyin cewa gashi sun cire tufafi, saboda ka'idar mutanen Makka shine mutum in dai bai ari tufafi a wajen mutanen Makka ba, so dai sai dai tawafi, tunda tufafin sai yana da kazanta suke cewa.
Ba talbiyar da suke ba.
Da ba talbiyar ba, abin da suke faɗa saboda nuna nauyin cewa gashi suna cikin tsiraici, suna jin nauyi amma ba yadda suka iya. Ba wanda zai iya tana ku wannan baiti da suke faɗi.
Mun yi a nan, mun yi darasin.
Na? Ai ka manta, ya ce mun an taɓa karanta a nan? Ya manta.
Gaskiya ni ma dai ban taɓa ji ba wallahi.
O kai ba ka taɓa ji ba duk karatun da kake. To Allah ya sabaka.
Amin.
Eh, karatu dai ana yin sa gaskiya da yawa, amma dai lalle ana manta shi kuwa. To ai an koma sai a yi nazari, ya kamata a riƙa yin muraja'a. Ba kuma ya kamata a faɗa ba, wani abin ya kamata a koma a duba karatu tuka a yi muraja'a gani. Saboda haka su kansu mushrikai suna jin nauyin tsiraicin da suke yi, musamman mata. In suna yin dawafin suna nuna damuwarsu. Saboda haka ya nuna fitra ba ta yadda da hakan ba, su kansu ba su jin daɗi. A ɗabi'a ya kamata a ce mutum ya yi sutura, wannan shine abin da yake asali. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake ɗaukan tubali, sai baffansa yake cewa tunda ai al'adar lokacin ba wani abu ba ne, ya za ka riƙa ɗora tubali a kafaɗa ka alhali zai iya abin nan jima ciwo, ka ɗau ka cire kwarjalin naka ka sanya, sai ka riƙa ɗaukan tubalin akan kwarjalin, kaga ai ba zai taɓa maka ainihin jikinka ba. Sai ya ce to shikenan, sai ya cire. Ai yana cirewa kuwa fasaqata makshiyan alaihi, sai ya faɗi yana sumamme. Allah ta'ala bai yadda ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam ya kasance tun yana ƙarami yayi wato cuɗanya da irin al'adu na mutanen jahiliya ba. Saboda haka tun daga lokacin bai kuma kwabe kwarjallansa ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fama ru'iya ba'da zalika uryana, ba kuma gani ya kwabe ainihin tufafinsa ba. Wannan hadisi malam ya kawo ne saboda bayanin wujub satr al'aura, cewa satr al'aura wajibi ne, ba kaɗai a cikin sallah ba, hatta a wajen sallah. Bare cikin sallah dama wannan mun san yana cikin sharuɗan sallah ko satrul aura yana cikin shurut as-sala. Amma hatta a wajen sallah ba a yadda mutum ya bayyana al'aurarsa ba, wannan abu ne wanda yake sananne. Shi yasa a Faidul Bari sharhin Sahih Bukhari yake cewa awwalu fara'idil iman, shi sutura yana cikin farkon farillai na imani. Duk mai imani ya kamata ya zanto yana mai yana sutura, yana tsare al'aurarsa, yana sutura. Wa huwa shart li sihhati salah, sharadi ne kuma ga ingantuwar sallah. Yace wa fardu ainin fi kharijiha, farilla ce ta aini kowane musulmi ya suturce al'aurarsa ko da ko wajen sallah ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisai da makaranta a baya ya hana mai ihtimal as-samma, cewa kada mutum ya yafa tufafinsa ta inda ba zai iya wato ya iya mallakar tufafin, ya yi controlling yadda zai iya, ta yadda zai iya tufafin na iya bayyana al'aurarsa ko ba haka ba. Saboda in ya riƙe ya zanto hannayensa suna daga ciki ya riƙe, to ba yi da damar ya yi mai ya iya kula da mayafin duk inda ya yi, saboda ya tallafi nan ba kuma hannayen dama biyu ne kadai. In ya yafo ya tallafa ya riƙe haka, to ragowar fa kafar iska an ta kada ko wani abu ya abin nan ya zai ko ya kame buƙatar gudu ta kama, dole ne iska za ta yi mai Za ta kada ta yaye masa, kuma bayan da zai yi ba, in ya sake tufafin faɗuwa zai yi. Sai aka hana, sai aka ce in zai yi ya saba mayafin ta mai wuyan, saboda hannunsa yana waje zai iya riƙewa ya gyara ya abin nan. Dan me? Dan kan al'aurarsa ta bayyana.
Ta bayyana.
Sannan aka hana abin da za mu karanta, zama da ake cewa shi habwa, shine zama na
Samar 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 samar
ya manta ya ake cewa Na?
Samar kwato. Zaman samar kwato. Shine. Zaman samar kwato.
Eh.
Haka.
Samar kwato ko me kace?
Eh, samar kwato.
Irin zaman da mutum zai zauna sannan ya daga cinyarsa ya hada da kafaɗa abin nan kirjinsa, ko dai ya riƙe da hannu ko ya daure da wani zane. Domin in mutum yana so irin zaman da ake ranar juma'a, in kana so ka zauna ma'ana baka sami yalwa ba, sai ka ɗage kafafunka biyu, irin da yadda abin nan yake zama ko kare in ya zauna haka kuma sai ya ɗago kafarsa hakan nan. To mutum yakan yi irin wannan zama domin ya yauwa haka, in bai sami yalwa ya buɗe kafafunsa ba, sai ya ɗaure hannayensa tsakanin ɓaurinsa don ya samu daɗin zama. To shine irin wannan zama habwa. To idan ya zanto tufafin guda ɗaya ne ko mutum ya yi haka kuma ba tufafin bai da yalwa, dole ne za a iya me? Za a iya leƙo al'aurarsa tunda ya ɗage kafafunsa. Sai aka hana irin wannan zama, an gane ko? Sannan aka hana yin ɗawafi tsirara. Duk dan me? Saboda ba a so a bayyana tsiraici a musulunci. Ga hadisai babu adadi suna nuna haka, cewa wannan al'amari ne na mutanen jahiliya, bayyana tsiraici. Musulunci ya zo da sutura, saboda haka ba a so mutum ya bayyana tsiraici. Duk da cewa kaga wancan a zamanin jahiliya ne, amma Allah ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabarin irin waɗannan ɗabi'u na mutanen jahiliya. Shi yasa yana kwabe abin nan kwarjallansa sai ya faɗi sumamme, daga nan kuma bai kuma kwabe kwarjallansa ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ta'ala ya tsare shi gabar irin wannan ɗabi'u marasa kyau. To amma wannan yana bayani a dan ya ce fi salati wa ghairiha, ko yin sutura a cikin sallah da kuma karahiyatu ta'rif fi salah, wato karhancin mutum ya bayyana tsiraici a cikin sallah da kuma wajen sallah. To kaga a cikin sallah dama sharadi ne ko, sannan gashi a wajen sallah an hana. To shine malamai suke cewa Imam al-Bukhari yayi ta'aliki a wannan babu, ya ce cewa bab a babin man ightasala uryanan wahdahu fil khalwati. Mun karanta a baya ko babin da yake bayanin mutumin da yi wanka, sai ya ce fil khalwati a can baya, hadisin Sayyidina Musa alaihi salam, Annabi Musa lokacin da ya tafi wanka tare da Banu Isra'il, me ya faru? Shi in ya je yakan keɓance ya ware kansa, bai wanka a me a gaban mutane inda su suke bajewa a bakin korama su yi ta wanka, shi baya abin nan, sai ya keɓance, ko ba haka ba? Sai ya ce ga kuma hadisi sai na Ayyuba alaihi salam, ko ba haka ba? Da yayi wanka yana wanka shi kadai a ban daki, sai me aka yi masa ruwan zinari, sai ya ɗauki tufafinsa yana tarewa, ko ba haka ba? Yayi wanka akwai tufafi tare da shi? Babu tufafi, amma a fil khalwati ya ce, ko ba haka ba? Sai ya kawo abin nan, Imam al-Bukhari ya kawo, yayi ta'aliki yake cewa a wannan babi kenan, sai yake cewa wa man tasattara fa tasattur afdal, wanda ya yi sutura, sutura ita tafi. Duk da cewa yayi babin cewa me man igtasala uryanan wahdahu, wanda yi wanka shi kadai yana me tsirara. In an shiga ban daki za a yi wanka da tufafi ake ko tsirara? Sai ya to haka dai ai al'adar, sai ya faɗa. Amma fil khalwa, kaga ai a ban daki ne, a gefe ne inda babu kowa. Sai ya ce wa man tasattara, yayi babi kenan, ya kulla babi Imam al-Bukhari, ya ce wa man tasattara fa tasattur afdal, wanda yi babi aw afwan, wanda yayi sutura, suturar tafi. Aina fil khalwati, koda kuwa a keɓance ne, koda kuwa kaga abin yana nuna me tsaurin abin da kuma nuna an fi so ma koda a keɓance ne kai me kai sutura, koda kuwa a keɓance ne, in zai yi kai me kai sutura. Duk da cewa ga kuma hadisin sai na Musa ya nuna akwai rangwame, in dai kana keɓance inda babu kowa ba wanda ke ganin ka, sai ka yi wanka ka koda babu tufafi tsirara. Ga kuma hadisin sai na Ayyub alaihi salam, ko ba ka ba, ya nuna rangwame, amma a yi sutura shi aka fi so. Sai yake cewa shine ra'ayin jumhurin malamai.
An kawo a cikin marasil daga Zuhri yana cewa la taghtasilu fi sahara illa an tajidu mutawaran. Imam Abu Dawuda, Allah ya masa rahama, ya kawo hadisi marfu'i yake cewa idza ightasala ahadukum falyastatir, idan ɗayan ku ije wanka yi sitira, idan ɗayan ku ije wanka yi sitira.
Amin.
In ya je wanka kamar yaya? A gidajen wanka kenan. Da ai a zamanin da ana da gidajen wanka, normally ba a gidaje ake wanka ba, sai an tafi gidan wanka. To in za a je sai aka ce ka je cikin sutura, kada a yi irin na wannan kabilar da zai je gidan wanka ya cire suturar zai je yi wanka. A'a, in za ka je ka yi me? In ka shiga kuma, shi yasa aka hana mata, aka haramta mata me? Yin wanka a gidajen wanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsarci yayi abin da cewa duk macen da ta cire suturarta ba a gidanta ba, to Allah zai tsine mata. Saboda me? Kar ta je wani wajen ta ce za ta kwabe tufafinta, sai in aina a gidanta ne. To sai aka hana su mata su je hammam, gidajen wanka, saboda gudun fitina. Ba a leƙe? A iya leƙe. To amma in kai suturar kafa shikenan, ko an yi leƙen dai kana cikin suturarka. Ya kawo wannan hadisi da cewa hadisin an ce ya faɗi haka ne, ya jingina wannan ga ma'aiki sallama da ya ga wani mutum yana wanka shi kaɗai a tsirara. To amma in wani uzuri wani ya gitta ba zai iya ganin ka. Saboda haka sai ya ce masa idan tasala kun falyastatir, idan ɗayan ku zai wanka isira mana. Irin mutanen ƙauye ɗin nan danga ce wai abu ne ginin ba wai mai yalwa ba ne, kana ganin kama a gefe ne, amma alhali wani zai iya wucewa iganka, ko ba haka ba? Na
Ko rafi rafi.
ko rafi misali, kana ganin kamar ba kowa ko rafi, amma zai yi wa wani yana can gefe yana zaune ba gan shi ba, ko ba haka ba? Ko wani itaho alhali baka. Shi yasa ma yake cewa ya kawo a cikin marasil ɗinsa daga Zuhri yake cewa la taghtasilu fi sahara, kada ku yi wanka a dawa, sai ya ce illa an tajidu mutawaran, sai kun samu mafaka, ko a dawa ne sai an samu inda za a fake.
Na'am, na'am.
A wata riwaya la tadkhulu alma'a illa bi mizar, kar ku shiga rafi wanka sai da kwarjalle. Dole ce hadisin malam ya ce yana da rauni, amma dai wannan yana nuna mana cewa ana jan hankali cewa kada a yi me, ko da a keɓance ne, kada a riƙa sakin jiki ana bayyana al'aura, ko ba haka ba? Eh, malam ya ce to eh haka ne, ga hadisi an kawo kuma ga maganin malamai. Sai yake cewa fa in lam takun haja lil kashfi, in babu buƙata larurar yayi tufafi, fa mazhabul Malikiyya karahiyat at-tanzih, makruhi ne fi kashfi al-awra al-mughalladha, ka cire tufafinka, ma'ana daga cibiya zuwa gwiwa, in dai ba uzuri ba, in dai ba uzuri ba. Wa inda Shafi'iyya qala al-Qastallani al-asah fi hadhihi halat at-tahrim, al-Qastallani ya ce su a wajen su ma haram ne in dai ba bisa uzuri ba. Bai halatta ka zauna baka da baka kai namiji baka sa sutura daga cibiyarka zuwa gwiwa ba, baka rufe ba, ko da kuwa a keɓance ne. Al-Hafiz Ibn Hajar Allah ya masa rama a cikin Al-Fath yake tarajjaha ba'd Shafi'iyya tahrim, kaji wani ba sashin Shafi'a ma sun ce haram ne in babu buƙata, in ba larura ba. Yace wal mashhur inda mutaqaddimihim ka ghairihim al-karaha faqat, dole ce wasu sun ce a makruhi ne kadai. Muna fa maganan me a keɓance. Ga hadisin Bahz dan Hakim Allah ya masa rahama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, shi Bahz yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Imam Tirmidhi kuma hasan ne, shi daga Bahz yake cewa daga kakansa ya ce kultu ya Rasulullah, ya shi kakan yake tambayar manzon Allah ya ce ya ma'aikin Allah, auratuna al'auran mu ma na'ti minha wa ma nadar, me za mu iya bari a bayyane a cikin al'aura, me za mu rufe? Sai ya ce ihfaz auratak, manzon Allah ya ce ka kiyaye al'aurarka, ka tsare al'aurarka. Sai ya ce illa min zawjatika, sai kada in matarka ce ita kadai za ta iya ganin al'aurarka, aw ma malakat yaminuka, ko kuyangarka. Mutum nawa aka ce zai iya ganin al'aurarka? Daya. Ai mata ce ita ma wata guda ɗaya kadai, matarka ko kuyangarka, dama ya halatta gare ka wannan kadai. Kultu ya Rasulullah, sai ya ce to ya ma'aikin Allah, ahaduna idza kana khaliyan, to ai mukan ware wani lokaci mu keɓance ba kowa tare da mu. Kale sai ya ce Allahu ahaqqu an yustahya min, Allah shi yafi cancanta a ji kunyarsa. Ma'ana baka damuwa shikenan sai ka dan kana ganin kai ɗaya ne. To wannan yake nuna makaruhi ne koda kana khalwa. Ina masu sakewa a gidaje mutum ya tafi haka babu abin nan, kuskure ne wannan.
Ko da kana ganin kana cikin ɗakin ka ne, domin ai kar ka manta yayin da kake kwanci, Allah ya tsare, baka san me zai iya faruwa ba, ko ba haka ba? Allah ya tsare, in wata musibar ta faru, Allah ya kiyaye, ka bayyana, ka fito daga gida, Allah ya tsare, wata musibar ya za yi to ka ba a kitsa ko iya wannan ya isa a yi sutura. Eh, ya isa a yi sutura. Kuma ga an ce ma makaruhi ne mafi karanci, dan kana ganin ai a ɗaki na ne, ai ni kwanci ni kadai ne ba kowa. A'a, kar ka kwanta tsirara, lalle ya zamo kana da wani abu tare da kai a jikinka. An gane ko? To wannan shine a taƙaice dai, yana ƙara nuna mana muhimmancin sirri al'aura. Wannan fa ana yi maka magana ba kowa ma tare da kai, to ina kuma ga cewa wani zai iya kunno kai ciki. Akwai yaranka, akwai yaran makota suna shigo gida, akwai wane ne, amma ka yi shiga irin yadda za ko in an shigo ba za a ganka yadda ya kamata ba. Daidai ne? Ba daidai ba ne. Ƴaƴanka ba suna kai kawo gabanka, kuma sai ka yi wata shigar da ka bari sai ka shiga ɗaki ka rufe shi ɗin ma, ko da ba kowa ka rufe dai still ana so ka zamo kana da sutura tare da kai. Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.